Assalamu alaikum. Na'am, to wannan shine yadda za ku siya lasisi a cikin wannan application ɗin. Misali, ga application ɗin nan, ga app ɗin da za mu tura kuɗin, shi yasa na kawo kusa saboda kowa ya gane. Misali, yanzu ka buɗe application ɗin, zai nuna maka haka idan ya buɗe. Yayin da app ɗin ya buɗe, zai nuno maka haka. To, tunda ba ka da lasisi, sai ka taɓa nan gurin in kana so ka siya. In ka taɓa, sai ka zaɓi wanne za ka siya: wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata biyar, wata bakwai, wata 10, wata ɗaya, shekara ɗaya. Kowanne ga farashin shi nan. To yanzu mu gwada siyan na wata ɗayan nan 2,000, sai mu taɓa haka. To idan muka taɓa, ga wajen saka email a nan ƙasa. Sai mu taɓa, sai mu rubuta email ɗinmu. To ni ga nawa, Sulaiman6239@gmail.com. Kun ga ga nawa nan ya shiga, suleiman6239@gmail.com. To yanzu abin da zan yi, sai in danna nan inda aka rubuta biya kuɗin yanzu, sai ka taɓa. To yayin da ka taɓa, gashi ya buɗe maka shafin biyan kuɗi. Gashi ga tsarukan biyan kuɗi har guda shida. Pay with Zap, pay with card, pay with transfer. To amma yawanci a ringa zaɓen transfer ɗin nan saboda ka ɗau account ɗin ka je cikin wannan ɗin tura kuɗinka ka tura. In kuma da ATM za ka tura, sai ka zaɓi wannan. Pay with bank, pay with USSD. Kamar misali wajen da za ka sa, da za ka tattaɓa ka danna lambobi star kaza kaza. To amma wannan shine zan yi amfani da shi, transfer. Idan na taɓa, gashi Suleiman zai biya 2,000. Gashi sun bani account number 9728, gashi nan dai. To abin da zan yi, idan wayata biyu ne kawai sai in ɗauka, in kuma ɗaya ce sai in danna nan in yi copy ɗin account number sai in ɗauka. Yanzu na ko da yake copy fail, ba su bayar ba. To yanzu gashi 972869, bari in je in shiga cikin account ɗin Opay ɗin. Gashi nan, misali zan tura 97, sai me 972869, 972869, sai 1450, 1450. To dama a ƙa'idar shi sunan shi Paystack, sunan account ɗin. Sai mu taɓa mu nemo bankin Paystack. Ina yake a nan? Babu shi. Sai muyi searching Paystack. Wannan shine, in muka taɓa haka. Gashi nan ya nuno mana, sai mu danna next mu biya kuɗi. Gashi nan ya ce muyi confirming, sai mu tura 2,000. Gashi nan. Sai mu danna pay. To a nan zan sa PIN ɗina. To. To gashi nan na biya kuɗi, yanzu bari in koma cikin wannan ɗin. Gashi nan na koma cikin wannan ɗin. To idan wayoyinka biyu ne, kana turawa ka ga nan ya wuce. In kuma ɗaya ce, idan ka zo sai ka danna nan "I will send the money", sai ka taɓa, sai ka jira shi. Kun gani? An riga an siya. Ina fata an fahimci, a yanzu an fahimci komai da komai. Kun ga ga lambobi sun shiga da kansu, da kansu, babu wanda ya taɓa, gashi nan sun shiga. Kaga gashi an rubuta biyan kuɗi yayi nasara, kawai sai ka taɓa nan. Shikenan ka buɗe. To muƙaddara za ka canja waya. Idan kana so ka canja waya, ka zo ka taɓa nan setting. Sai ka zo ka taɓa cire lasisi, ka cire shi.
In ka taɓa, gashi ya ce kana da tabbacin kana so ka cire lasisin ka, ga lasisin 551113 daga wannan wayar. Wannan zai baka damar sake amfani da lasisin a wata wayar daban. To kun ga wannan, Alhamdulillahi, masu cewa na canja waya, yanzu ba mu da matsala da ku in sha Allahu. To wannan shine, sai ka ci gaba da amfani da application ɗinka. Kun ga sun ce an cire lasisi cikin nasara. Yanzu na cire shi. Zan iya komawa ko ina in je in yi amfani da shi.